Annabi arzikin bayi, kowa kai yake yayi. Farko Rabbu ne roƙo a ban iko kai sako. In na kawo a ce miko a gane annabin Allah shine arzikin yayi. Salati Rabbana ninka ba adadi ga bawanka wanda ya je shi fadarka, a sa ahalinsa har da sahabbai kullum shi suke yayi.
Mai jinjina gurin manzan Allah, amma ya zamo an wa shafa'atu. Jinjina gurin manzan Allah, amma ya zamo an wa shafa'atu. Farko dole ne sa sunan Allah, kafin baitukan ina roƙon Allah, sannan godiya gurin manzan Allah. Ya Allah da do salati ga Rasula, abban Fatima Habibi Abdullah, Ali har sahabi nasa Allah, ATC na shehuna na duka jimla, Shek Tijjani Jiyali dan Abdullah, gausin zamani wali mai Allah, Shek Usman Fodiyo na ya Allah, har babanmu mai kira mu taho jumla, mun haɗa kai mu daina zagi mai ƙulla, mu ɗau shugaba ma'aiki mai Allah, Ashak Sidi Jambulo ɗaga Rasula, har baban muhadimin manzan Allah, M Abdulsamad masoyi ga Rasula, har ango amarya nasa ya Allah. Jina gurin manzan Allah, ya zama. Asalamun alaika ya ɗan Abdullah, asalamun alaika ya manzan Allah, asalamun alaika ya babbar daula, asalamun alaika ya angon Rabla, a angon Khadija baban su Batula, kai sunna gare ka Allah da farilla, babawanka hadimin manzan Allah, ango jarumi a harkar Rasula, kan manzo kware ka san bai da kasala, hidimar ɗaha kayi zarra ba illa, ango mai gidan shafa'atu kashilla, ko da ban faɗe shi ba aikun kyalla, to Usman nake nufi wannan tela, kun gane shi ko ku sai na da shela, abban ne mawaki na Rasula. Jina gurin manzan Allah, ango ya zama ango shafa'atu. Jina gurin manzan Allah, ango ya zama ango shafa'atu. Ango ummi ka riga ka zan ango, dan ba kai da ƙara yin baccin shago, yau ka zan mutum cikakke kuma jigo, dan dairin ka ta ɗaga ka zan ango, annabi ya faɗa gwani babban jigo, ya aure mu rayu sunnar mai bangon da ake jingina gajere ya fi dogo, ango ummi ka riga ka zan ango, ko in ce da kai a yau ka zan jigo, ka wuce gashi nan a yau sai dai ingo, kai koyi da mai gida baban Zainab, canji ne na Rabbi Allah ya baka, sai ka kula akwai haƙoƙi da ka ɗauka, ni na san ka ka sani duk ba shakka, kai malam sha'iri gun mai maka, babbar shawarar da zan baka ka ɗauka, ku yi haƙuri Rasulu zai sa albarka. Jina gurin manzan Allah, ango ya zamo ango ya fa'atu. Na zo gun kike amaryar mu shafa'atu, dan yau kin ɗare matakan da ake butu, kin zan zaushe abba zancen ai ya fito, abban umma hadimi ne a jama'atu, ki koyi da Fadima ya gun Sabitu, matar Haidara sadauki a sahabatu, mamar Alhassan Husaini ta Khadijatu, ki koyi da duk ɗabi'un ta shafa'atu, ga ki shafa'a shafa'atu na shafi'u, kai sunan gada da daɗi a wurin faɗi, kai kowa ya ce shafa'a sai na faɗi, kai kuma ku ce shafa'a ko ba ku so, ‘yan mata ku ce shafa'a, samari ku ce shafa'a a shafa'atu, malamai ku ce shafa'a a shafa'atu, tsofaffi ku ce shafa'a a shafa'atu, Gunwa za mu je mu roƙe shi shafa'a, kun manzon mu wanda shi ke da shafa'a. Mu daga hannuwa mu roƙe shi shafa'a, yo jinjina mu gaishe shi da da'a, yo jinjina mu gaishe da karimu, yo jinjina mu gaishe da imamu, yo jinjina mu gaishe da gwaninmu. Mai tafi mu ƙara tafa mu gwaninmu, mai tafi mu buga don manzonmu, mai tafi kawai na ce dan gatanmu. Ku mata ku rera guda dan Allah, ku yi guda saboda sunnar sarsu. Ma asalamu nan nake so zan huta, baitocin da na yi Allah roƙo nake, na yi tawassali da wanda da shi na fake, ni ma rabbi kai na ranar roƙo nake, wanda ba za a ce da ni an so nake. Ban islam ma'aiki suna na kurke.
Annabi arzikin bayi, kowa kai yake yayi. Farko Rabbu na roƙo a ban ikon kai sako, in na kawo a ce miko, a gane annabin Allah shine arzikin yayi. Salati Rabbana ninka ba adadi ga bawanka, wanda ya je shi fadarka, a sa ahalinsa hadda sahabbai kullum shi suke yayi.
Jinjina gurin manzon Allah, amma ya zamo an wa shafa'atu. Jinjina gurin manzon Allah, amma ya zamo an wa shafa'atu.
Kuna da shaidu mutum biyu ne akalla zuwa illa masha Allah, dukkan mu shaida ne.
Farko dole ne na sa sunan Allah, kafin baitukan ina roƙon Allah, sannan godiya gurin manzon Allah. Ya Allah da dosa lafi ga Rasula, abban Fadima Habibi Abdallah, Ali har sahabi nasa Allah, ATC na shehuna na duka jimla, Shek Tijjani Jiyali dan Abdullah, gausin zamani wali mai Allah, Shek Usman Fodiyo na ya Allah, har babanmu mai kira mu taho jimla, mu haɗa kai mu daina zagi mai ƙulla, mu ɗau shugaba ma'aiki mai Allah, Ashek Sidi Jambulo ɗaga Rasula, har baban muhadimin manzan Allah, Yan Abdulsamad masoyi ga Rasula, har ango amarya nasa ya Allah. Jina gurin manzan Allah, ya zamo ango. Asalamun alaika ya dan Abdullah, asalamun alaika ya manzan Allah, asalamun alaika ya babbar daula, asalamun alaika ya angon Ramla, ta angon Khadija baban su Batula, kai sunna gare ka Allah da farilla, ga bawanka hadimin manzan Allah, ango jarumi a harkar Rasula, kan manzo ƙwarai ka san bai da kasala, hidimar ɗaha kayi zarra ba illa, ango mai gidan Shafa'atu kashilla, ko da ban faɗe shi ba ai kun kyalla, to Usman nake nufi wannan tela, kun gane shi ko ku sai na daɗa shela, abban Ummi ne mawaki na Rasula. Jina gurin manzan Allah, angon Ummi ya zamo ango Shafa'atu. Jina gurin manzan Allah, angon Ummi ya zamo ango Shafa'atu. Angon Ummi ka riga ka zan ango, dan ba kai da ƙara yin baccin shago, yau ka zan mutum cikakke kuma jigo, dan darajar ka ta ɗaga ka zan ango, annabi ya faɗa gwani babban jigo, mu yi aure mu raya sunnar mai bangon da ake jingina gajere ya fi dogo. Abban Ummi ka riga ka zan ango, ko in ce da kai a yau ka zan jigo, ka wuce gashi nan a yau sai dai ungo, kai koyi da mai gida baban Zainab, canji ne na Rabbi Allah ya baka, sai ka kula akwai haƙoƙi da ka ɗauka, ni na san ka ka sani duk ba shakka, kai malam sha'iri mai maka, babbar shawarar da zan baka ka ɗauka.
Na zo gun ke amaryar mu Shafa'atu, dan yau kin ɗare matakan da ake fito. Kin zan zo sha'abba sancan ayyadu, abban kuma hadimi ne a jama'atu. Ki koyi da Fatima ya gun Sabi, matar Haidara sadauki a sahabatu, mamar Alhassan Husaini ta Khadija. Ki koyi da duk ɗabi'un da Shafa'atu, ga ki Shafa'a, Shafa'atu na shafi. Kai sunan ka na da daɗi a wurin faɗi, kai kowa ya ce Shafa'a sai na faɗi, kai kuma ku ce Shafa'a ko ba ku so, ƴan mata ku ce Shafa'a, samari ku ce Shafa'a, Shafa'atu, malamai ku ce Shafa'a, Shafa'atu, sarkoki ku ce Shafa'a, Shafa'atu, bana faɗa Shafa'a shugaba.
To, assalamu alaikum Malam Usman, me za ka iya cewa dangane da wannan aure da aka yi?
To, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mun gode wa Allah madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka ta abokinmu, dan uwanmu kuma amininmu. Allah ya nuna muna shi ma ranar shi ta zo. Dama da ɗan adam zai ga ranaku nashi kamar uku kamar haka.
Insha Allah.
Da ranar haihuwarsa, taro na haihuwarsa, da kuma ranar ɗaurin aurensa, da ranar mutuwarsa.
Gaskiya ne.
Allah ya nuna mana ya ga ranakun shi guda biyu, to sai mu gode wa Allah. Kuma mun yi farin ciki, na yi farin ciki matuƙa. Ban ma san irin yadda zan bayyana farin cikin da nake ji ba a yau na wannan abokin namu da Allah ya nuna mishi wannan rana mai albarka. Kuma Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya ɗayyaba, Allah ya hore mai abinci yadda ita halak malak, Allah ya ɗaukaka, ya azurta, ya haskaka bi jahi sayyidul wujud. Allah ya ba su zuriya ɗayyaba, Allah ya ba shi haƙuri da haƙurin zama da juna, alfarmar sayyida Fatima bintu Rasul.
Gaskiya muna farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo wannan rana da muke ta jira, muke ta doki, muna ta dai abunan game da wannan rana. Kuma muna godiya ga Allah, muna godiya da dukkan wanda suka kullo wannan farfajiya na ɗaurin aure da aka yi na ɗan uwanmu, zakiri, sha'iri, masoyin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Mu ma Allah ya kawo namu, yana nan kusa, yana nan tafi.
Farin ciki sosai gaskiya da Allah kawo mana dama duk ɗan adam, kamar yadda ɗan uwana ya ce, dama duk ɗan adam uku ne a kan shi. Ya zo duniya yana kuka, mutane kuma ana ta farin ciki.
Gaskiya ne.
Ana ta farin ciki. Daga nan kuma sai shine ranar biki, ranar aure kenan. Daga nan kuma sai rana na wanda ake
A manzo Allah.
Hakika murna da farin ciki ba zai bayyana ba, ba zai bayyana ba. Muna murna, muna farin ciki sosai da ganin wannan ranar cikin ƙoshin lafiya. Muna kuma addu'a da fatan alkhairi, Allah ya bada zuriya ɗayyiba, Allah ya bada zuriya ɗayyiba.
Allah mu gama da wannan.
Baya su o'o.
To, alhamdulillah, ni kan yau ina ganin kamar na fi kowa ma farin ciki.
A'a, ba har an ba.
Wannan magana ce. Allah ya tabbatar da alkhairi, duk abin da ya zama alkhairi Allah ya kawo mana shi a cikin wannan hidima. Duk abin da ya zama matsala ko larura ko sharrin shaidan, Allah ya kauda mana da shi. Sannan kuma ango ina son ƙara ba shi shawara, dan akwai inda ya kasa, akwai kakannin ta, na ga wani dai fuska a haɗe. Angon nan kare wasa.
Gaskiya ne. Barkanmu da wannan rana, rana ce ta musamman kuma shahararriyar rana a gurinka, a gurin mu ma gabaki ɗaya. A me za ka iya cewa dangane da wannan shahararren aure naka, wanda na san dai baka taɓa yin aure ba, sabon aure ne ko?
Gaskiya, sabon kamu, sabon kamu.
Baka ga baki ya. To ango, me za ka iya cewa dangane da wannan shahararren aure?
To, babu abin da zan iya cewa sai dai yi godiya ga Annabi Muhammadu wanda ya umarce mu da yin haka.
Sallallahu alaihi
Ina zuwa.
Da ba dan ya umarce mu da yin haka ba za mu yi ba.
Gaskiya ne wannan.
Kuma shi ya dadantar da mu akan yin haka. Kuma mu muna yin hakan ba dan koyar dan umarnin shi. Da muna fata
Sarauta, a san ka zo guri sarauta.
Yawwa.
Kuma muna roƙon Allah, yadda aka yi shi lafiya, Ubangiji Allah kar ka nuna mana ƙarshen shi, a dai ta tafiya da shi lafiya. Amin. Shi ne fata.
Yawwa.
Ga kuma abokan ranar gaba ɗaya duk sun yi baki, na fi su haske.
Na fi kowa farin ciki.
Har angon?
Har angon. Ku tambayin dalili da Kuma ku ci riba zan.
Dalili. To, dalili.
Ina sayan abinci da safe a gun mai tuwo.
To.
Da rana ina saya. Da dare wanda mai shayi hau sulo muke yi. Yanzu an yi antina. Kaga dole je ke shago ba abincin yanzu ake bani wata.
Gaskiya na shaida ka.
Haka ce na fi kowa farin ciki a wannan lamarin.
To, masha Allah. Muna godiya.
Sai mu ce Allah ya bada zaman lafiya. Allah ya sanya alheri, Allah sa an yi asa'a.
Ba abin da zan ce sai dai miƙa godiya na ma Ubangiji Allah ya gwada mana wannan rana. Ranar farin ciki ne a gare ni a matsayin na na yanta kuma abokiyar wasan ta, ita yar mace ni dan namiji na, ita yar namiji ni yar mace. Kuma da Allah ya ja kwanan mu kaga za mu ga ɗakin ta, muna farin ciki.
Gaskiya.
Ina musu addu'a kuma Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo alkhairi, Ubangiji ya sa har iya rayuwarsu zama su ya kasance.
Wannan ina farin ciki sosai, dama wannan ranar da ke jira kuma Allah ya kawo mana wannan ranar yau. Na ganta kai wannan Lahadin ta yau ba abin da zan faɗa sai dai shukura kawai.
Madalla.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. Ubangiji ya sa yadda aka yi shi lafiya. Allah ya sa Allah ya bada zaman lafiya.
Amin.
A training da kika bata, wani irin training kika bata? Allah ba su lafiya.
Ba ya shi Allah ya ba shi ikon yi. Mai ɗaya ya kara, mai biyu ya yi uku, mai uku ya yi hudu. Dan an ce biyu, uku, hudu, ba ce ɗaya ba. Ba ka
Baba Hamza, me kake gaya?
Ba abin da duk wani ɗan adam zai alfahari shi irin asalinsa.
Gaskiya ne.
Ba wani asalin da ya kai aure.
Babu.
Shine nasaba na kowane mutum wanda zai alfahari shi, ni dan wane ne, jikan wane ne, jikan wane ne. Saboda haka muna alfahari da wannan taro, Allah ya sanya albarka a ciki.
Amin, amin.
Sannan shi auren ibada ne, dole ne haƙuri a cikinsa, dole ne a yi shi yadda Allah ya ce a yi. Ta ibada ana yin ta ne yadda Allah ya ce a yi, ba yanda kai kira yin ta ba.
Aka bashi yanzu ta zama ba ta da abokai, shine abokinta, ba ta da iyaye, shine iyayenta, shine kawayenta, shine kowa nata, shine yan uwanta, shine danginta. Don haka dole zai zama abokin raha gare ta, ba ta da wani abokin da za ta yi raha da shi.
Muna farin ciki da auren da muka yi. Mun rabu da shi lafiya. Mun aurar da shi, Allah ba su zaman lafiya. Allah kawo albarkan wannan.
Amin, amin.
Ubangiji ya saka Malam Badamasi da ya kawo su unguwan nan suka samu alheri. Suka yi karatu suka samu alheri. Ubangiji ya goya mana baya.
Amin.
Ina farin ciki ga wannan aure. Allah ya sanya albarka a ciki. Allah ba su zuri'a ɗayyiba.
Allah mun gode, Allah mun gode. Allah ya sa auren da aka yi, Allah ya sa an yi a sa'a.
Amin, amin.
Kuma da Malam Badamasi da Malam Haruna, Allah ya saka musu da alheri. Ina farin ciki, ina murna, Allah ba su zaman lafiya, Allah ya sa an yi a sa'a.
Amin ya rabbal alamin.
Ina murna da wannan aure na Ubangiji mu Allah, Allah kawo alheri.
Amin, amin.
Ubangiji mu Allah, Allah sa haka tafi alheri.
Zama na uwa. Ubangiji Allah saka da wannan aure, Allah kawo musu zaman lafiya, Allah kawo musu zuri'a ta gari. Ubangiji Allah saka da alheri.
Allah ba da zuri'a.
Allah ba da zaman lafiya.
Amin, amin.
Muna murna da farin ciki da wannan rana na ɗaurin auren Abba da Shafanillah. Mun gode ma Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna da wannan biki da Allah ya nuna mana, Allah ba da zaman lafiya.
Amin.
Mu ya ƴan uwanmu masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna murna da farin ciki da wannan auren da Allah ya nuna mana. Allah ba su zaman lafiya da zuriya ɗaya.
To, muna farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo mu ta aure na masoyin manzon Allah wasallam.
sallallahu alaihi
Allah Ubangiji ya gwada mana ranar da aka ce kuma an haihu an samu ya ko ya.
God make them last long.
Amin.
Make them see their children, their children children.
Amin, amin. Amin. Amin, amin.
Nuna mana na wannan yan baya.
Amin, amin. Kanwar.
Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan rana na wato ainihin ɗaura auren kanwar mu. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa an yi.
Amin. Muna farin cikin wannan rana, Allah ya nuna mana na 'yan baya.
Amin, namu kenan.
Ya ba su zaman lafiya.
Amin, amin. Amin, amin. Amin, wa alaikum assalam.
Na gode wa Allah da ya kawo wannan rana.
Yawwa.
Allah ya ba da zaman
Amin, amin. Amin, amin.
Mun gode da ganin wannan lokaci. Inda Allah ya sa aka yi shi lafiya, Ubangijin Allah ya sa ɗakin ta.
Amin, amin.
Allah ya sa kuma an yi shi a cikin sa'a.
Yawa, kula da kyau.